Assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji shahararren jarumin fina-finan Hausa wadda ya yi tashi a cikin shirin Garwashi ya rasu a Kano bayan jinya. Shahararren jarumin masana'antar fina-finan Kannywood Umar Arskon ya riga mu gidan gaskiya a Kano. Margayin, wadda mutane da dama suka fi sani da Alhaji Lado mai barkono a shirin Garwashi, ya rasu. Rahotanni daga TRT Hausa sun tabbatar da cewa margayin ya rasu ne a asibitin Malam Aminu Kano. An tabbatar da mutuwar margayin ne bayan shafe wani lokaci yana fama da rashin lafiya mai tsanani wadda ya yi sanadiyar rasa ransa daga baya. Mutuwar jarumin ya jefa masoyansa da abokan aikinsa da kuma masu kallon shirin Garwashi cikin alhini, musamman waɗanda suka saba ganin rawar da yake takawa. An ce ana shirin gudanar da sallan jana'izar margayin a masallacin Maslisul Islami da ke Hotoro Ring Road. Masoya da abokan arziki na ci gaba da aika saƙonni taziya da addu'a tare da Allah ya gafarta masa, ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ta zama makomarsa. Mutane dama sun yaba da gudummawa da margayin ya bayar a masana'antar shirya fina-finan Kannywood wadda za a mance da ita ba. Abokin aikinsa a masana'antar Kannywood Lawan Ahmad ya nuna jimaminsa game da rasuwar margayin a ranar Asabar 14 ga watan Maris na 2026. Lawal ya bayyana hakan ne a cikin wani rubutu da ya yi a shafinsa na Facebook a yammacin ranar Asabar ɗin. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Umar Askon Taju a cikin shirin Laure rasuwa yanzu nan, muna barar addu'an ku, Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare shi. Mutane da dama su yi martani a sashin sharhi bayan wallafa rasuwar margayin da Lawal ya yi. Mafi yawansu suna nuna jimami tare da yi masa addu'a samun rahama a gobe kiyama da kuma ba iyalansa hakurin juren wannan babban rashi. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.